Damuwa ta kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. A gaban su Baba Umar zan fita zance? To me? Kin ga ba sai Baba ya gane muna da musun nan da ya mana gorin su ba. Sun koyar da kaina ne saboda yadda ta yi magana. Na gano zagin da Baba ya mana ɗazun ya ɓata ranta. Wala ba dan mahaifinki ba ne ba Dija. Na rantse da ɗazun ban san kalan maganar da zan yi masa ba. Dan har zagi zan iya masa. Amma sai zama ya haife ki ya albarka. Anti Biba ba an kula ce magana ta wuce ba. Ya wuce Fanta, kawai dai har yanzu haushi lamarin yake bani. Barin ma da na jiyo muryarsa yanzu. Ki yi haƙuri, ni ma ɗiyarsa bai bari ba, kin dai gani da idanunki. Ya wuce, yanzu tashi ki tafi wurin masoyinki. Don Allah ku fita ku wakilce ni don ba zan yi tsallake taron can ba. Fanta, tafi ki sanar masa ta sha magani jiri take yi. Gani ya shigo su gaisa kawai. A'a, kada ya shigo. Me kike nufi? Ya tafi sai da safe ya dawo. To baki isa ba sai ya shigo tunda dubiya ya zo ba soyayya ba. Taɓe baki ne jin abin da ta ce, idanu ta zaro na zabga mata harara tare da hawaye. Tare da hayewa saman doguwar kujera na kwanta. Fita suka yi tare da Fanta zuwa can na jiyo sallama Aliyu, da sauri na tashi na zura hijab ɗina na ture wuri ɗaya. Duk ina jin sadda ya gama gaida kowa, su Biba suka yi masa jagora zuwa ɗaki na. Na sha mamaki da ban ji Baba ya yi sababi ba, amma tuno da Baba Umar a wurin sai na bar shi saboda ganin sa ne yasa ya tsuke baki. Tashi zaune ne muka gaisa, daga nan shiru ya biyo baya. Su Biba dai na zaune saman gado, kowace na latsa wayarta. Ba su da niyyar ba mu wuri, sai hakan ya yi min daɗi saboda har cikin raina banda kalmar furta masa. Allah ya ƙara lafiya. Amin, na gode. Ba komi, ke mata Ali ce insha Allah. Da sauri na kalle shi ya doka min murmushi, sun koyar da kaina ne. In Allah ya kai mu gobe Hajiya na tare da Salma za su zo duba ki. Ok, Allah ya kai mu. Amin. Ya miƙe ya fice, Fanta ta rufa masa baya. Ke matar Muhammad Muhsin. Ke matar Muhammad Muhsin ne ba Ali ba. Biba ho. Na ga dai ke ce duk kika yi kiɗan kika rawar nan fa. Shi yasa nake son goge zunubi na. Dariya ta bani sosai na dara tana taya ni. Allah Dija, kafin in bar garin nan sai kin rabu da Aliyu. Saboda me? Haka nan na ga yanzu ba ku dace da juna ba. Farar mace sai farar namiji kamar Uncle zubin Larabawa. Kin kuskuren faɗar karin maganar malam cewa yi. Malama cewa ake farar mace sai baƙin namiji, farar namiji ko sai farar mace, tamkar yadda Uncle suke da Anti Nafisa. Ita chocolate shi fari. Mai Ali baƙi ne yar fara kaɗan. Ko ba yar fara kaɗan ba, ta furta cikin kawo min duka na gwabce tare da koma serious na ce. Ba zan auri Aliyu ba saboda wasu manyan dalilai wanda zan sanar da ke kafin ku tafi. Zan so jin su yanzu saboda tafiyar mu zai iya yiwuwa gobe ne. Gobe kuma? Eh, saboda Anti Nafisa ta haɗa mana gurmi wurin tsoho mai ran ƙarfi, ya kira Uncle lalle mu taho gobe. Ko ya iso garin Kaduna da kansa ya ɗauke mu, musamman ni da ke aikin taimakon al'umma. Wayyo, zan sha kewa. Mu ma haka, amma tafiyar ban da Fanta saboda muna da biki watan gobe. Za su zo, da fatan zaki mana kara ki zo. Insha Allah zan zo, duk da mu ma za mu yi tafiya, amma na san kafin bikin mun dawo. Don Allah ki zo. Insha Allah. Okay. Bikin namiji ko mace? Babban yayan mu baki ɗaya shine zai yi aure. Masha Allah. Katon tuzuru ne fa, duk ƙannensa sun yi aure da 'ya'yansu, shi kuwa ya tsaya bautawa boko da kiranye ya dawo Najeriya, baki gansa ba tamkar bature. Ikon Allah, lokacin auren nasa ne bai yi ba sai yanzu. Ƙasa ta yi da murya sannan ta ce, ina son shi fa, insha Allah zan zo a ta biyu, shi yasa na yaki ce yayi Abdul da ƙarfi da yaji. To wata sabuwa in ji 'yan caca. Ki bari kawai diya, ni kaɗai nake kiɗana da rawana, sannan ban da kifa wanda ya sani. To ta yaya za a yi auren kenan? Ta yadda ake yi mana. Zan so ganin wannan soyayya wacce take makauniya. Ki bari kawai Dija, ni kaina na bata wannan suna, amma ina fatar ta sami ido ba da jima ba domin ba zan iya bawa kowa ruhina ba sai yayi Mubajjal. Wow, sunan mai daɗi ga tarin ma'ana. Duk mai sunan ya tara su. Wallahi ya san kansa ba ruwansa. Kowa nasa ne, kin ga tunda ya dawo duk jikokin gidan shi ke ɗawainiyar karatun su, hatta da mu da muke jikokin ɗiyoyi mata ya ɗauki nauyi, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba iyayen mu ke yi mana. Kuɗi yake samu tamkar yana haƙo su a ƙasa. Saboda haka a can Turai ya ginu har kamfanoni yake da su tare da Turawa. Masha Allah, matarsa ta yi dashen miji mai son zumunci. Wallahi fa ta yi dace kuma ta tsinci dami a kala domin ɗiyar kawunsa zai aura. Ita ma yar boko ce, lecturer ce, sai dai ya fi ta kyau da aji nesa ba kusa ba. To ke Biba ba sai ki cire kanki a lamarinsa ba, ki fidda masu son ki tunda shi ya samu mata. Ba za ki gane wani kalan so ba za ki gane ba wani kalan so nake masa. Wallahi ba dan kuɗi da kyawunsa ba ne ba na kamu da ƙaunarsa ba. Tun ranar da na gansa na ji faɗuwar gaba, kuma tun daga ranar duk in mun haɗu sai na shiga yanayin Daburcewa. Tun ban gano dalili ba har na gano son sa nake yi. Ikon Allah, sai ji da gani. Kin san me? Sai kin faɗa. Duk cikin mu ya fi min magana, ko yanzu ya fi yawan mafi yawancin shirye-shiryen bikin shi momin mu za ta yi, waɗanda ni ya ɗora a kai. Na nemi shawararta, ta ce in bar mata komai a hannunta. Daga nan fa ya mai da gidanmu wurin zuwansa. Ni kuma a nan na kuma kamuwa da ƙaunarsa matsananci saboda yadda yake shige min. Ko na ƙi fitowa, idan ya zo sai ya nemi izini momi ya biyo ni a ɗakina. Yasa na daina gudu duk in ya zo. Sannan gashi ya iya tsokana irin ta abokanan wasa, sai dai in yana yi min daburcewa nake sam ban iya maida masa da martani, inda zai ta kira na da yar ƙauye mai kunyar maza. Wani zubin momi ce za ta yi ta tare min. To shi ma yana son ki kenan. Ko ɗaya, haka yake wa dukkanmu, sai dai kafin ya kira su ne yake kira ni sau ba adadi. Amma na ga ko sau ɗaya ban ga kun yi waya ba. Nuno min wayar ta na ga miss call barkatai. Kullum sai ya kira ni, wani in amsa, wani in share saboda haushin auren da zai yi. Dariya na ƙyalƙyale da shi tare ita ko ta tale baki kamar za ta fashe da kuka. Sorry dai, in baki shawara? Eh, ki riga amsa kiransa. Inda hali kice zaki so mu kiransa, sannan ki ɓoye kishin nan na gaibu, domin wanda kike yi bai sani ba. Ki nemi zaɓin Allah ba son zuciyarki ba, in har mijinki ne da kansa zai furta miki ƙauna. Na gode da shawara, amma da kamar wuya hakan ya faru. Kawai ni ce zan ambata wa kaka ina son shi, na tabbata auren mu zai kulle cikin ruwan sanyi. Ban amince ki haka ba, saboda na ji masu iya magana sun ce matar shige ba ta daraja, gara ya furta da kansa. Ɗan boko ne, da kamar wuya ya zauna da mata biyu. To ki haƙura da shi mana, ki riƙe yaya Abdul. Wannan kam ko mu biyu muka rage a duniya ba zan taɓa aurensa ba. Na yi wa kaina wannan alƙawarin. Tsana in yayi yawa mafi lokuta ƙauna ke komawa. To don Allah ki bar wa Allah lamarin, sai ya zaɓa miki lamarin alkhairi, sai ya zaɓa miki mafi alkhairi. Insha Allah zan miƙa lamarin ga mai zaɓawa bayi duk abin da ya fi zama alkhairi a gare su. Da kyautawan murmushi muka yi tare da tafa. Gyaran murya Fanta ta muka kalle ta tsaye bakin ƙofa ta kafe Biba da ido. Me? Kin tsargu ne? To babu komai, sai dai ni ce ta uku wacce ta san makauniyar soyayyar nan. Da kuwa ta yo mata muka fashe da dariya. Wallahi Anti Biba, da a ce yayin Mubajjal zai aure ki, da zan ce kun fi dacewa akan Anti Hajaran nan mai katon goshi da uban salo, wai ta yar boko. To sannan ya sanin kai. Serious Anti Biba, kun dace da juna, kuma zan taki addu'ar Allah ya baki shi a matsayin miji. Amin yar uwa, na gode. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, maganar fidda miji da daɗi ya miki yana nan fa ba daga kafa. Shin ya zaki ki bari kawai yar uwa, babbar damuwa ta yanzu wannan magana ce, ga momi ta goya masa baya, shi yasa nake jin tamkar kada in koma ma. Ga shawara, ki kira ya Mubajjal ki sanar masa tare da neman shawararsa, ko ki nuna masa ya nema miki alfarma wurin daɗi da ya ƙara miki lokaci, tunda kuna ɗasawa ba zai juya miki baya ba. Good idea aminiyata, na ambata cikin jinjinawa Fanta. Kuna ganin in aikata hakan? Eh, amma shawarar ƙarshe ne ya nemi alfarma, ya nema miki alfarmar daɗi ya ƙara miki lokaci kawai zaki masa. To shikenan, an jima zan sanar masa na ji abin da zai ce. Allah ya sa ya ce zaki aure ni Habibatu. Rungume ta ne cikin cewa da na kwana miki addu'ar gama lafiya da barin miki kyautar umra da unkuli min. Oh Anti Biba, ba kunya. Amsa naki Fanta. Ta hatso mata da kuwa cikin tsare gira. Dariya muka sanya cike da nishaɗi. Wannan kenan. To a shagari tun da subahi kiran unkule tashe mu, inda ya sanar da Biba ta shirya shi zai kai su. Ina azkar da jikina a sanye na jin za su tafi. Sabo aka ce turken wawa, to hakan ya faru gare ni, domin yin ranar ko murmushi ban jin na yi. Tun mama na ɗaukar abin wasa har ta ga da gaske nake yi, sai ta koma bani baki, amma duk da haka ban dawo walwalata ba. Na dai rage tsare gida. Fanta dama tunda ta ga ina hawaye ta fice, ban sake sanya ta a ido ba. Misalin ƙarfe 3 na rana muna zaune saman tabarma. Mama na dama min furar tamba wanda Hajiya Inna ta aiko min da shi. Muka tsinga sallama a tare muka amsa. Wata mata mai jiki tana da haske daidai misali ta shigo tare da matashiyar budurwa wacce kallo ɗaya na mata na gano kanwar Aliyu ce saboda kamar su da juna. Har ya ɓaci duk kuwa da tana fara shi kuwa baƙi. Cikin girmamawa mama ta ba su wurin zama, yarinyar ta zauna ta gaisar da mama tare da yin min ya jiki. Na amsa cikin murmushi saboda na ji daɗin ganin su. Matar kam tsaye ta yi tana jifana da wani kallo wanda ya sauke min kasala tare da bugun ƙirji. Gaisuwar da nake nufin yi mata na kasa aiwatarwa, lokaci ɗaya na nemi farin cikin ganin su na rasa. Mama da bata lura da kallon ba ta tafi ɗauko musu abin motsa baki. Ina yini, na furta cikin jajircewa. Mahaifiyar Aliyu ce. Da fatan ya sanar miki da zuwa na. Ta maido min da amsar gaisuwar.
Gaisuwarta da bayanin kanta. Eh, kun zo lafiya? Ba damuwarki ba ne ba wannan. Da sauri na kalle ta, zaro min manyan idanunta. Kada kai gefe ne ina jin addu'ar duk da ya zo bakina. Na zo miki kashedi ne a kansa, ki rabu da ɗana, ba zai aure ki ba. Na zaɓa masa wacce ta dace da shi domin auren zumunci zai yi da ɗiyoyin ar. A kullum kika nemi ambata min ɗiya akan ido na, Hajiya Asiya. Tunda dai kin faɗi abin da ya kawo ki, to ki fice min a muhalli tun ranki bai fi na ɓaci ba. Cikin fushi mama ke magana, wanda na hango mamaki a idanun wacce ta kira kanta da mahaifiyar Aliyu jin kalamin mama. Ni kike kora a gidanki? Ya wuce kokonto, maza fice min ko in sanya a fitar min da ke. Kuma idan kin isa da ɗanki, kada na sake ganin sa a ƙofar gidana balle ya shigo min muhalli. Haka kika ce? Eh. Kin tabbata diyarki ta raba min da ɗa kenan har abada? Ko a lahira bana fatar uwata ta haɗu da ɗan naki. Masha Allah, abu ya zo cikin sauƙi, na barki lafiya. Banza mama tai da ita. Illa nuna mata hanyar ficewa da ta. Hajiya, ba haka kuka da yaya ba, don Allah ki ba su haƙuri don ɗanki zai fi cutuwa. Za ki tashi mu tafi ko sai na saɓa miki? Da sauri Salma ta miƙe. Salma ta miƙe suka fice. Na kalli mama ta watso min harara, sai na tashi da sauri na shige ɗaki na, ina jin zuciyata tamkar za ta faɗo ƙasa. Don Allah ki fito waje zuciyata, na koma ga mahalicci na ko na huta da wannan rayuwa mai cike da damuwa kala-kala. Shin wai me dalilin zamawa ta mara sa'ar rayuwa ne? Ina burin gabatar da rayuwa mai cike da kwanciyar hankali tamkar sauran mutane. Wayyo ni na Khadijatu, ina zan saka kaina? Mahaifina bai bar ruhina ya samu nutsuwa daga wasu wasun shi ɗin ubana ne ko zaman agwalanci nake yi a ƙarƙashin sa ba. Sannan ga saurayin da na sama bayan tsawon lokaci da na kwashe ina begen samun abokin rayuwa, mahaifiyarsa ta jagoranci rabuwar mu. Duk da na so mu fidda shi a raina, amma ban so rabuwar mu ya zo ta wannan sigan ba. Ina da tilin tambayoyi a gare ki mama, don Allah ki amsa min su ko nutsuwa da nake nema ya raɓe ni. Ya salam, ya rabbi ka kawo min ɗauki ba dan halina ba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Su ne kalmar da na riƙa ambata cikin matsanancin kuka, hannayena duka biyun da da ƙirjina, wanda na tabbatar ba na rabuwa da Aliyu ba ne ba, domin ina jin wani sabon al'amari na daban zai same ni wanda zan yi kukan. Shi yasa na buɗe baki ina yin sa tamkar wacce a aiko da saƙon mutuwar mama. A ƙarshe zamewa ne na kwanta saman sallaya ina ci gaba da kuka, amma mara sauti, saboda yin mai sautin zai janyo hankalin mama, sai duk da rage sautin bai hana ta jiyowa ba. Ina jin shigowar ta ɗakin na ƙi motsa, tana ɗora hannunta a gadon bayana. Sabon kuka ya kubce min, na fashe da mai ƙarfi sosai cikin jijjiga. Hannunta ta soma yawo da shi a bayana a hankali ba tare da ta yi magana ba. Ina ji a jikina ita ma kukan take mara sauti. Ɗif na ɗauke nawa tare da tashi zaune. Da hanzari na faɗi a jikinta ina cewa, na tuba mama, don Allah ki yafe min. Ba buri na kenan ba na saka ki kuka ba, lamarin ne ya dame ni. Dole sai na zub da hawaye zan samu natsuwar jiki da kuma ruhi. Don Allah kada ki fushi da ni, na tuba mama na. Ki yi shiru don girman Allah. Zubar hawayenki dafi ne a gare ni, don Allah ki bari kada wani abu mara kyawu ya same ni sanadin kukan nan. Ban yi fushi da ke ba uwata, kuma ba kuka nake yi ba, fata na ki sanya salama cikin ranki don samuwar lafiyarki. Sannan kada ki zargin na jagoranci raba ki da masoyinki ne saboda wata manufa tawa. A'a, san ba haka ba ne ba. Ina dai burin ki yi rayuwa ne mai cike da yanci wanda za ki sakata ki wala a gidan aurenki, ba wanda za ki dawwama cikin kunci ba bisa takurawa uwar miji ba. Wannan dalilin yasa na datse alaƙar ki da Aliyu, kuma idan har na isa da ke, na isa na faɗa ki ji. To daga yau babu ke babu Aliyu har abada. Sunansa ma bana son ki sake ambata ko da a cikin zuciyarki ne. Buri na ki kasance tamkar baki taɓa sanin shi ba. Balle ki tuna kun taɓa musayan kalamin ƙauna. Mama, uwata, haka nake buƙata da ke, hatta da makaranta da kuke haɗuwa kin daina zuwa sa kenan, domin na tsana mahaifiyarsa da shi kansa. Tana ta sanya uwata zub da hawaye akan idona, sannan ta nemi aibata minki da kalma mafi muni da na tsani jinsa. Mama, na haƙura da shi tun kafin zuwa wannan lokacin, kuma insha Allah zan cire su a babin rayuwata. Sai dai na roƙon da ki janye kalmar tsana ga Aliyu, saboda bai yi komi ba, ko ba komi ya sona na Khadijatin ki da zuciya ɗaya. Ya karya baƙin tarihin nan nata na baƙin jini da ta rasa mai furta mata kalman su. To uwata, na janye har ma da mahaifiyar nasa, duk na yi haƙuri irin wanda Allah da manzansa suke son mumini na gari yayi. Wato haƙuri mai kyawu. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na 20.